Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kabo kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da arzikin sake saduwa ta cikin shirinmu na hantsin Lahadi ga kanun labaran duniya. A Najeriya, akalla mutane 13 ne ruwa ya cinye a yayin da suke ƙoƙarin arcewa daga harin 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. Rundunar RSF da ke yaƙi da sojin Sudan ta naɗa jagoranta Hamdan Dagalo a matsayin shugaban gwamnatin da ta kafa. 'Yan tawayen Huti a Yemen ta tabbatar da kisan firaministanta da ɗimbin jami'ansa sakamakon harin da Isra'ila ta kai babban birnin Yemen Sana'a. To ga labaran daki-daki. Akalla mutane 13 ne suka mutu kana wasu sama da 20 suka ɓace bayan da kwale-kwalen da suke ciki ya nutse a yayin da suke ƙoƙarin tserewa harin 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar a jiya Asabar. Maharan sun kutsa wasu ƙauyuka biyu ne da ke yankin birnin Magaji da tsakar ranar Juma'a, lamarin da ya sa mutane da dama suka tsere zuwa wata gaɓar ruwa da ke da kwale-kwale ɗaya tilo. Hakan ya sa jirgin ya yi lodi fiye da kima. Zamfara na daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga a Najeriya, inda ƙauyuka da dama ke cikin matsala wadda ta hana su noma da sauran sabgogin rayuwa, lamarin da ya sa talauci ke ci gaba da kaka gida a akasarin yankunanta. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ɓacewar 'yan Najeriya 24,000 kamar yadda iyalansu suka ayyana yana matuƙar mummunan tasiri a cikin al'umma, ta inda yake shafar bunƙasar tattalin arziki da ingantuwar zamantakewa a ƙasar. Shugaban ƙungiyar a Maiduguri da ke jihar Borno, da Yana Jafariza, ta ce ta bayyana haka a yayin bikin ranar waɗanda suka ɓace ta duniya wanda aka yi a jiya Asabar a birnin Maiduguri. Ta ce zuwa ƙarshen shekarar 2024 mutane 280 ne aka tabbatar sun ɓata a duniya, kuma 24,000 daga cikinsu 'yan Najeriya ne waɗanda akasarinsu yara ne a lokacin da suka ɓata. Ɗaruruwan ma'aikata ne suka fito zanga-zanga a titunan babban birnin ƙasar Ghana Accra, inda suke neman a soke basukan da ake bin ƙasashen nahiyar Afirka. Zanga-zangar da ta gudana a ranar a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ƙwadago ta TUC tare da goyon bayan uwar ƙungiyar ta nahiyar Afirka ta yi kira da a sake fasalin tsarin rance na duniya wanda ta ce yana jefa tattalin arzikin nahiyar Afirka cikin mawuyacin hali. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. An rantsar da Muhammad Hamdan Dagalo, shugaban rundunar kai daukin gaggawa na RSF, a matsayin jagoran gwamnatin da rundunar ta kafa a Sudan, lamarin da ke ci gaba da jefa ƙasar cikin yanayi na rarrabuwa. Ba safai ake ganin Dagalo, wanda ake wa inkiya da Hemeti da a Sudan ba, tun da aka fara yaƙin da aka shafe watanni 28 ana gwabzawa a ƙasar. Amma wata sanarwa daga RSF ta ce an rantsar da shi ne a garin birnin a watan a birnin Nyala. Nyala, wanda ke ɗaya daga cikin manyan biranen Sudan da ke yankin Darfur, ya kasance babban birnin rundunar RSF wadda ta naɗa Firayim Minista da Majalisar Zartaswa a ƙarƙashin jagorancin Dagalo ɗin. Akalla mutane 70 ne suka mutu bayan da wani kwale-kwale da ke ɗauke da bakin haure ya kife a gaɓar ruwan Gambia da ke yammacin nahiyar Afirka. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce ƙarin wasu mutane 30 sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwalen da ke ɗauke da bakin hauren a gabar tekun Murtaniya. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Isra'ila ta kashe Firaministan Huti na Yemen Ahmad Galib Nasir Al-Harawi tare da wasu ministocinsa da dama a wani harin da ta kai Sana'a, babban birnin ƙasar, kamar yadda wata sanarwa daga ƙungiyar Huti ta bayyana a wannan Asabar. Wannan ne hari na farko daga Isra'ila wanda ya kashe manyan jami'an gwamnatin Huti da ke jagorancin Yemen. Isra'ila ta ce ta nemi shugaban ma'aikata na Huti da ministan tsaro da wasu manyan jami'ai ne a wannan harin da ta kai a Alhamis, kuma tana aikin tantance ko ta cimma burinta. Bayan tabbatar da kisan firaminista da wasu manyan jami'ansa, Huti ta sha alwashin ɗaukar fansa akan Isra'ila. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi gargaɗin cewa duk wani yunkuri da Isra'ila za ta yi na kwashe al'ummar Gaza zuwa wani wuri zai jefa su cikin hatsari.
A daidai lokacin da ƙasar ta Yahudu ke tsaurara ikonta a zirin Gaza gabanin manya-manyan hare-haren da take shirin ƙaddamarwa. Shugaban ƙungiyar Mirjana Spoljaric ya faɗa a wata sanarwa cewa kwashe ɗimbin Falasɗinawa ba abu ne da zai yiwu ba ba tare da an samu matsala ko kuma saka su cikin haɗari ba. Isra'ila na shan matsin lamba daga sassa daban-daban na duniya game da kawo ƙarshen hare-hare a Gaza, inda matsalar jinƙai ke ci gaba da ta'azzara. Kimanin mutane miliyan ko kuma rabin miliyan ne suka ɗaiɗaita sakamakon ambaliyar ruwa a gabashin Pakistan biyo bayan kwanaki da aka shafe ana shata ta mamakon ruwan sama wanda ya haddasa tumbatsar koguna, kamar yadda jami'an agajin ƙasar suka bayyana a jiya Asabar a yayin da suka kaddamar da gagarumin aikin ceto.